Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Fuad Umar, na gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu have a quick episode na open discussion. Shirin da muke buɗe phone lines, duk inda kake in kana saurara za ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma a tuna, Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, ba a kira Kibla FM gaya. Gonan Fuad Umar ba a shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Wannan duniya kowa ya sani. Isa na tunasarwa ne, duk wanda za ka kira ka shirya. Eh, ka shirya. Gabanin kuma mu proceed kuma, website mu shine kiblafm.com, www.kiblafm.com. Kan wannan website akwai resources da kuma nambobin mu da ake ɗauka a kiran mu duk lokacin da muka yi a kan shiri. Alhamdulillah, wato straight to the point. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi, rahimahullah. Wanda na ce rahimahullah, duk masoyin ta tauhidi zai ce amin. Duk wanda ke kaunan tauhidi, tauhidin Allah, mai shi ya ce amin. Bai delay, mai shi bai wani jinkiri, amin da mai shi zai faɗi. Domin ba ƙaramin aiki ba ne mutum ka sacrifice rayuwanka kana yada addinin musulunci, kana kuma promote tauhidi da kuma koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzan Allah ya ce a yi, abinda ya ce kar a yi, shine passion ka. Lokacin da ba ka nan ka koma Darussalam, da an kira sunan ka an ce maka rahimahullah, wannan lokaci masoyan tauhidi duniya gaba dai amin suke fadiwa. Amin, ba su delay, suna rubutawa ne kuma su faɗi. Shakka babu da wannan. Kamar ni hakan ga, in na ji ka ce Dr. Idris Abdulaziz, shi ka ce rahimahullah, ko bacci nike yi zan farka bacci ce amin, sannan kuma kwanta kuma. Eh, ko bacci nike yi zan tashi ce amin, shin kwanta. In na shan ruwa kuma ne, shin aje na gama shan cin ce amin. In abinci kuma ne, amin. Wato kunni na bai jin wannan good wato du'a ya kuma ignore, dole na react, kuma na react kuma amin nike fadiwa. Dun da na ji wannan abin nan, ko kai wane ne kai wannan addu'an nan, in dai ka yi shi da niyya mai kyau, amin muke fadiwa da gudu, domin wannan addu'a alkhairi ne. An mutum kuma ba shi nan duniya, abin da ake so ana ji kenan, kuma abin da ake amsawa kenan addu'a, addu'o'i masu kyau. Shi mu ta ce amin, amin, amin. Allah azza wa jal kuma cikin wato rahaman shi shai karɓi addu'an nan, ya kaka karama Dr. Tauhidi rahma. Shi ne addu'an da muke yi. Da kuma magabata da suka bar duniya, musulmai maza da mata, yara da manya, dukansu Ubangiji ya ci kansu. Ita wannan ba she mun kara ba, in mun ce Dr. Tauhidi Allah ya ji shi, to kai in ka use common sense ka kasan ba mu mantawa da sauran musulman da suka gabata. Common sense ne. Shi sa ba wani abu ne da yake da ka expect kuma muna explain over and over and over again ba. Mun ta fadiwa, amma Dr. Tauhidi rahimahullah, don masoyin tauhidi ya ce amin. Wanda ka san kuma baka kaunan tauhidi, kaka faɗi amin. Allah akbar. Ya salam. Wanda kake kaunan tauhidi, kake kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kake appreciate musulunci, kai yadda da Allah, to ka ce amin. Inda ba ka yadda da wanga baban ga duka, kai kaka ce amin, ba komai. Wannan it's all right. Amma in dai kana cikin wannan wato group of mutane ko da na yi maganinsu, ka ce amin, domin ko ka ki kaso ka ci amfanin tauhidi, domin tauhidin ba shi na ba musulunci.
Shi ne foundation Musulunci nan, shi ne na farko. Shi aka samu malamin da yake ya sacrifice rayuwar shi yana yada tauhidi. Wannan malamin nan kuma mutum ne, wato mutum kuma da yake ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne. Mun gane, ba annabi ba ne, which means yana kuskure, ba masumi ba ne. Mutum ne, ba masumi ba ne. Amma hidiman da ya yi ma addinin Musulunci, wannan dai ba debate kan wannan magana nan, ba debate, ba debate. Akwai wani mutum na nan da aka bani labarin shi. Shi bai kaunan Dr. Tauhidi sam, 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 sam. Sai ya reach out to Kibla FM. Na ce, "Wani, kai an ce muna kaza, kaza, kaza." Shi ce, "Eh, domin wai baban yana taba musu shehunsu, wai yana ce nan yana taba su." Sai na ce, yake tambaya na, shi sa menene ra'ayi na batun shi nan? Na ce mishi kamar, kai, kana ji, ni ban discuss komin ana batun tauhidi, ban discuss wani abu. Sam, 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 sam. Ko wane ne kai, in ka saya ma tauhidi, in ka respect tauhidi, mu ma muna respecting ka. Dr. Tauhidi yana respect tauhidi. Wannan shakka babu. Yasa batun wani personal abubuwan nan, shi ba zancen tauhidi ba, batun tauhidi muke yi. Shi Dr. Tauhidin kuma, so da yawa waɗanda suka bi karatuttukan shi for decades, suka ce wai ka taba shi personally, bai tanka ka wo. Bai tanka ka, bai faɗi maka anything. Amma zo ka taba tauhidi, ka ji, ka sha tankwa. Zo ka yi kamar za ka yi wasa da tauhidi, kamar ka yi, ka bari abin ya zama kamar wani abin wasa, ko za ka zo ka sa wani shubuha ciki. Wannan lokaci, in Dr. Tauhidi ya bullo kanka, kai da kanka ka san kamar ka taka tauhidi, kuma tauhidi ya gama da kai. Inda shi yake, shi action shi kenan. To kaga wannan kuma it's a good thing. Domin bi ma'ana shi bai sa kan shi at the forefront ba, gaba gaba ya ce kaman shi zai zo ya yi tallan kanshi ne, ko zai zo ne shi ne da untouchable. In ka taba shi akwai matsala, in ba ka taba shi ba to ko me kake son ka faɗi kan tauhidi? A ba haka yake ba. Shi ya doke shi kamar shi bawan Allah ne, amma tauhidi wannan sha'anin Ubangiji ne. In kana son zaman lafiya tsakanin ka da al'umma, ka kiyaye, wato ka respect tauhidi. Yasa addu'a ake ma irin wannan bawan Allah ba shi na addu'a ake ta zuba mishi. Addu'a. Wannan addu'a kuma mutane na mishi. Aljannai suna yi, sun yi. Domin duk aljanna akwai mutane, akwai wato wanda yake musulmai cikin su fa, cikin aljannai, wanda in mutum kai alkhairi ma musulunci, yanda musulmai ke maka addu'an nan, wani aljanni kuma ya shaida ya ce, "Ka bawan Allah ga gaskiya, daktan tauhidi, Allah jikan shi." Kaga aljani ma ya san ya kamata. Ya san ya kamata. Ya san ya kamata. Shi yasa mutum in ka yi ba kai kadai ba ne, aljannan ma su yi mishi addu'a. Allah karɓi addu'an su kuma. Amin. Sheikh Muhammad Harun Kabiru Gombe, hafizahullah, shi kuma. Wani kuma na nan da na ce hafizahullah ga shi kuma ya damu, ce kai yana da matsala, wai yana da matsala da Sheikh Kabiru Gombe. Ta kaka kuma za a ce mishi hafizakallah. Ka shi bai yarda ba, shi na gan kamar no. Yana kamar no, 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 bai kamata yi wannan abin ba. Me yasa na ce mishi haka nan? To, shi kuma Sheikh Kabiru Gombe malami ne na addinin Musulunci, kuma yana ma addinin hidima. Shi kuma Sheikh Kabiru Gombe mutum ne ba masumi ba ne, bi ma'ana yana yi mistakes, yana kuskure, ba yana yi ba ne, yana yi mistakes, yana yi kuma kuskure. Amma kai kuma ka san gwargwado, ka san hidiman da yake ma addinin Musulunci. Wannan kuma ka sani, na sani, sun sani, mun sani. Fact ne. Fact ne.
Shi yasa bi mana across the board ka samu positive, ka samu negative. Ka samu lokacin da za ka yi wani abu da mutane za su fahimci ko za su yi ra'ayi da kai. Akwai kuma lokacin da za ka yi kuma da ba su fahimtan ka sam, za su disagree da kai. Wannan kuma ba gaba ba ne, ba wani kiyayya ba ne. Amma mutum ka yi balance, ka yi shi da adalci. In ka gan kama abin tsakaninka da Azza wa Jal kana disagreement, to ka gan kana yin kai baka tsoro, ka san Ubangiji ma ya san niyanka, ya san zuciyanka, ya san kaman ba kana yin domin wani kungiyanci ba ne, ba kana yin domin wani saɓani tsakanin kai da shi ko a wani da ka san shi da shi ba ne. Kana faɗin gaskiya lokacin da kuka samu saɓani. Lokacin da kuka samu fahimta ɗaya kuma ka faɗi. Wannan fair game ke da haka ake yi, haka ake so. Shi yasa in mutum kana yin haka nan kai ka huta, ka huta. Domin in dai ba ka bi wannan tsari ba, sai ka ce kai za ka rubuta suna wasu malamai, su wannan malaman nan kai kullum gaba za ka yi da su, kullum fada za ka yi da su, komi abin da suka yi na alkhairi kai ba ka gani, ba ka yabawa, kai she ka bi ma ka kwakwaba ma bin nan ma wani Dauda Dauda, kai kuma ka doke shi kaman wannan lokacin nan kana adawa, kana gan kaman wani abu ne, amma useless abu ne, useless wato aim ne da kuma ajandan da yake na bata lokaci, na ba kanka wahala, kai ka samu ma rashin lafiya, ciwo daban da mai kama ka. Domin ga shi nan lokacin da ya kamata kana focus kan wani abu good, kai kana monitor me shi yayi wani abu domin dai ka zo ka disagree. Me shi yayi ko da alkhairi ne ko da kalmar ya faɗi mai kyau ne, kai dai ka zo ka disagree. Hankalin ka wurin nan me ke kanka? Yasa wasu mutane nan baka gane musu, suna da matsala. Wasu kuma lokacin da baka faɗi wani abu kuma ba, za su ta fata ka faɗi wani abu. In ka faɗi abin kuma in alkhairi ne kuma sai su ki karɓa. Shi yasa lokacin da suka masa ka faɗi wani abu da, ashe wasu na sharri suke son su ji. Suna son da ka faɗi shi ya zama wani abu da yake za su using shi against you. Ka gani? Wasu gemun kenan za su mata suna son ka faɗi wani, amma kana faɗi abin nan inda ba shi suke so ba shi su wanga. In ka faɗi kuma wani abun kuma da yake ba shi suka expect ba, sai su ce ya yi wannan ba kaza ba ne, ba don Allah. Ya salam. To abin da sa nake wannan magana, Sheikh Kabiru Gombe, ina ce within the last couple of days ya tafi, ina ce jiya ke na kushe kan jiya, ƙasar Togo, Lome, capital na Togo kenan, inda ya hau kan mambar ya yi wazi, ya yi bayanat masu tsawo, har ya kai wani lokacin da yake magana game da wasu malamai wanda suka yi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, da kuma ya ce wai wannan malamai sun yi ƙarshe mai kyau, wai ƙarshensu ya yi kyau. Kuma ya kai inda ya ce wai ƙarshen rayuwarsu ma yana gwada maka kaman Ubangiji ya karɓe su. Ƙarshen rayuwarsu yana nuna maka, kana ga alama kaman Azza wa Jal ya karɓe su. Cikin malaman da ya lissafan, ya kira wasu kaman su Sheikh Mahmud Jafar, ya kira Sheikh Albani na Muhammad Awwal Albani Zaria, Kaduna State, ya kuma kira Alaramma wanda ke karanta mishi baki, ya kuma zo ya kira Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi. To she da ya kira ya ce wai su yadda suka gama, Ubangiji ya akwai alama kamar Ubangiji shi ya karɓe su, domin sun bar duniya ne da kalmar shahada, sun gama da wato ƙarshe mai kyau mai haske. Magana ne da yake, magana ne da ya yi na karara ne, ya kuma ce almajiransa ma da suke tare da shi Dr. Idris sun shaida yana kalman shahada kafin ya bar duniya. Abin da yake ya cika da shi kenan.
Yake ce wannan yana cikin alamomin bayan Allah, kamar Ubangiji shi ya karɓe su. To she wasu mutane, Sheikh Kabiru Gombe yana wannan magana mai kyau da addu'a Allah ya ji kansu. She wasu suka doki magana ta ɓangaren Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi, suke yada hoton Doctor da kuma maganan wato Sheikh Kabiru Gombe, suna izgilanci. Suna gan kaman za su je su ce su doko magana disagreement da suka samu in the past, za su doko su zo su kawo cece kuce kamar me yasa ka faɗi kaza game da doctor, alhali kai da shi kun disagree in the past. Wasu suna hada wanga maganganu guda biyun ga wannan mutane na hankali bai doka wannan maganan ga. Bottom line, abin da ya faɗi game da Dr. Tauhidi nan gaskiya ne. Sallan janazan da aka yi, crowdin da suka zo ne, Sheikh Kabiru Gombe ya ce yana cikin alamomin da kake ganewa mutumin kirki kuma mutumi na Allah. She ya yi magana mai kyau, ya yi addu'a, wanga amin da faɗi, a karɓi addu'an nan, a ce Allah ya karɓi addu'an nan. Amma she wasu kuma wai su ba su yadda ba, ba su so su dai da na sun je sun yanyanko disagreement. To yanzu wa ke gaya, wa gaya muku kaman duk malamin da kada shi kuka saba samun disagreement, in ka bar duniya ba zai yi maka addu'a ba, ko ba zai yi fada irin wannan magana alkhairi game da kai ba? A shaidan kirki kenan. Wani abu ne da ya kamata a kudos, ba abin da ya kamata mai da shi wani izgilanci ko wani shakkenci ko wani zagi da shi ba ne, ko wani za a tuzarta mutum ka taba. No, it's wrong move ne, completely wrong move. Abin yana da ban kunya. Akwai wanda ya turo ma Cable FM, shi da ya turo muna, wai ka gani, ka gani, gashi nan munafiki ga abin da ya faɗi. Sai na duba abin da ya faɗi, sai na ce kai, wannan abin da ya faɗi ga aikin munafukai kenan. Inda aikin munafukai ke ga gaskiya, wasu munafukan nan su ba suna aikin Allah kenan. Don wannan ba aikin munafiki ba ne, aiki ne na gaskiya, aiki ne da yake ana ce ka san kana da wato kaya separate boundaries, kaya separate boundaries. Bi ma'ana, ko da ka disagree da wani, baka ɓoye fact, baka faɗin abin da ya kamata faɗi at the right time, regardless of irin waɗanda za su doki magananka su mai da shi wani, baka tsoro wannan. Yasa nan Sheikh Kabiru Gombe ya nuna kamar maganan da ya yi nan ya fito cikin zuciyan shi. Domin kaga wani na nan ya pressure bai ya ce ya faɗi an yi kaza, an ce kaza. To ire-ire wannan mutanen, akwai wasu malaman kuma suna nan suna tsoro ne fa. Domin wani ya bani sunan naki wasu malamai kusan biyar da ya ce wai Mr. Fuad, wangan malaman ga manyan malamai ne, suna arewacin Najeriya, amma tun da Dr. Tauhidi ya rasu ba su yi magana game da shi ba, su faɗi wani abu ba, ko su sa su yi addu'a ba su yi ba. To kaga wasu na nan suna tsorori wanga ba ne, wasu na nan gaskiya ne suna tsorori wannan ba ne. Kamar mutum in ya yi shi publicly kan video, haka za a doki video na ja jujuya ka kawo wani abu, kamar za a hahada wani sabon fada ne da yake ko wani misunderstanding da aka samu in the past, shi ha a gaggagama shi. Sai sabin na ce ina bari su kuma wannan malaman suna tunane, shin is it worth it su zo su yi magana ma wani video publicly? Sai su ce na to hell with wannan kawai, su yi mishi addu'a tsakaninsu da Azza wa Jal, ba su video su gama kowa komai. Yasa wasu da kake gan kaman ba su yi magana kan video ba da sauransu, sun take wannan approach ne domin ba su so iri wannan cece kuce, iri wani addu'a kwakwaba maka wani wato tunane da wani maganganun da yake kai ba ka expect kaman kai wannan magana ma ko video ma ya fito shaka ba. Wasu suna tsoro wannan irin cece kuce nan, shi ka gan kaman sun avoid wannan nan, sun avoid wannan. Kuma baka ka blame su, don mutanen da suke kan TikTok da su wato Facebook, YouTube, TikTok da sauransu sun doki abin nan kamar su dai sun buga games da shi anytime, any day. Ita kai kuma baka da smart, Shi kan kamar hada maka wani abu, shi ka ji ma an yi addu'a mai kyau ma, shi ka kana swaki, shi haushi kama ka. Do I'm playing social media games kanka, shi haushi kama ka. Amma maganan da Sheikh Kabir Gombe ya fadan alkhairi ne. Wani ɓangaren maganan nan guntu bari mu saka yanzu ga muji. Akwai ɓangaren da ya magana game da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, in akwai shi da Allah bari mu ji shi yanzu da ready? Bari mu ji wannan ɓangaren nan insha Allah. Roll it.
Sheikh Idris Dutsen Tanshi.
Allahu Akbar.
Ɗalibansa da suke tare da shi a asibiti suna jinyarsa, suka ce kamin Allah ya karɓi rayuwar malam, wallahi da kunnansu suna ji yana yin kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Kuma duka malaman da na lissafa, kowanne taron jana'izarsa kaɗai ya isa ya gwada maka cewa in Allah ya yarda wannan Allah ya karɓe shi.
Insha Allah.
Allah akbar. To jama'a, kun ji wannan maganan ga. Wannan maganan ga shi Sheikh, ɓangaren da ya yi magana game da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kenan. Wannan magana kuma da ya yi nan, magana ne mai kyau. Ya yi musu addu'a. Ya akwai ɓangaren da ya yi magana game da Sheikh Jafar Mahmud da wasu manyan malamai, wasu ni ban san su ba, amma ya fafada suna na kisu, yi nuna cewa kamar ƙarshen su duka kalman shahada suka yi, ƙarshen su ya kyau. Da kuma kagan yadda aka cika sallan janazansu, kagan alama na wurin kamar lalle Ubangiji Azza wa Jal shi ya karɓe su, shi ya kira su. Bi ma'ana, in other words, kamar sun gama lafiya kenan. Yanzu me kai me zai baka haushi cikin wannan magana ga? Question, me zai baka haushi? Abin da muke so muna ji ke ga. Amma akwai wasu mutane gaskiyan su suka zo suka yi wannan magana kuma ana wanga, ana sa musu madubi do a duba abin nan da kyau. Kamar ana duba, ana duba. Domin wannan na Sheikh Kabir Gombe kana jin sincerity ciki, kana gan sincerity yana ciki, ba wani wanga ciki, kuma ba wai kamar ma dole ba ne shi ya fada, amma yana cikin abin da yake ya shaida, ya gan kamar lalle Ubangiji ya yi, Dr. Tauhidi ya gama lafiya, kuma Ubangiji ya mishi rahma, ya fi mishi kurakuran shi. Duk wanda kuke hada video sun na sun taba disagree, amma many many people sun disagree, sun disagree. Akwai wani maganan da Dr. Tauhidi wasu suka taba hadawa, da suka hada suka turo ma Cable FM. Bari in sha wani abu yanzu nan, akwai wani lemun Tauhidi na. Akwai wani ya tura muna wani video, shi ya ce kaman wai Dr. Tauhidi ya taba cewa kaman wata rana ba shi nan, Sheikh Kabiru Gombe ya ce shi mutumin kirki ne, ya fada haka nan. Wai ga shi nan Sheikh Kabiru Gombe shi fada. Shi na ce lalle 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 in dai wannan ne dakta ya fada wannan, to dakta ya fahimce at the deep deep down nan Sheikh Kabiru Gombe wato yana appreciating shi as a dan wanshi musulmi kenan. Domin abin da ya sa inda ka ce ya ce Sheikh Kabiru Gombe ya ce bayan shi mutumin kirki ne, ya faɗa alheri game da shi, to then Sheikh Kabiru Gombe ya kasance cikin wanda yake dakta ya san kaman at least sun yi su fada wannan gaskiyan nan, sun yi su faɗi wato kind words kan shi ko da ba shi nan. To ma a akwai wasu na nan da dakta bai ce sun yi wannan ba, domin bai expect su sun yi wannan ba. Ka gani ko? Akwai mutane o, akwai millions of other people, akwai wanda yake ya disagree da su da amma shi bai ce su sun ce mishi shi mutumin kirki ba ne, ko sun ce kaman lalle sun yi aiki ko sun yi wani magana in wannan line, bai faɗi game da wasu elements ba. Shi yasa nan me yake ga maka, yana gwada maka kaman gaskiya ya san akwai differences Amma dai they know each other. Akwai differences. Ashe nan Sheikh Kabir Gombe yana da inda in ya kamata ya faɗi abu, zai fada abin nan factual. Kagan doctor ya ce ya faɗi. To amma akwai wasu na nan, in ka je ka kawo su, doctor zai ce maka kaman wannan dai bai sawani ya yi mishi adalci ba. Amma kagan Sheikh Kabir Gombe ya ce maka in ka ce yanda wannan magana wai ya ce ya faɗi. To amma wasu kuma na nan yanzu yanzu nan, in ka ce doctor wanga bai zai faɗi, ya ce wannan ba zai mai adalci ba, ba zai faɗi ba. To kaga nan ka process abin da nake faɗi wannan da kyau on Cable FM, ka fahimci maganan duka. Magana ne da yake direct coded, amma in ka zauna ka duba abin da ka decode maganan nan, ka decode maganan nan, ka decode maganan nan. Shi sa duk wanda ka gan ya yi ma Dr. Tauhidi addu'a, ya ce Allah jikan shi with sincerity, mai shi wato kana amsa amini, ka shiga ciwon na addu'an nan. Ba za ka zo ka doki wani haushi ka ce wani taba disagree in the past, sai sa za ka je ka doki wannan past disagreement nan ka zo ka sassaka cikin wannan nan, kana ba ta kanka lokaci, kana ba kanka aiki. Shine gasken zance. In kana saurara, in kuna saurara yanzu nan, mun doki kira ɗaya ko biyu. In kana da abin da za ka faɗi, a kira yanzu nan a zo a faɗi on Cable FM kai tsaye kafin mu kulle phone lines da mun doki kira ɗaya biyu kan wannan magana. Yasa duk masu wani malami ya addu'a mai kyau, ya faɗa abu mai kyau game da Dr. Tauhidi, shi kenan sha jado. Akwai wani na nan da lokacin da Dr. bar duniya an samu wani da suka zo, wato gaskiya ko suna nan su wani kuka, kukan na ya kama da kukan Kannywood. Kannywood wannan su daban ne, su nan is different ball game, different ball game ne da sauransu. Amma akwai wasu na nan suna da sincere cikin wato addu'an da suke yi. Sannan kuma wasu kuma na nan suna dokan shi kamar in kai malami ne kuma ana ji da kai cikin Najeriya ko Ghana, musamman Najeriya, in ana ji da kai daga arewa sai ba ganka kan video ka yi ma Dr. Tauhidi addu'a ba, sai suna duban ka kamar kai kuma na wani dodo ne, wani mugu ne, wani kaza ne. Ba wani abin da ake require, ba wani requirement da ya ce kafin a tabbatar mutum mutumin kirki ne ko yana kaunan doctor shi ya zo video ya ce Allah jikin shi. Babu wannan abin nan. In aka sa iri wannan abin ma, ai an kawo aiki kenan, domin akwai wasu na nan sun kware wurin acting, sun kware wurin acting, su za su zo su yi wannan ababen nan inda aka ce shi da shi da duke a auna wanda ke da sincere or not. Please, bari mu doko wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Wa alaikum salam, ya sunanka?
Barka da dare.
Barka ka dai dan daga nake kira, suna?
Ana magana da Muhammadu Ilyasu ɗan Gamau.
Masha Allah, Malam Ilyasu Muhammad, bismillah.
Yawa. Wato ni abin da zan ce, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Malam Mustapha Ad.
Amin, amin.
Dr. Idris kuma abin da zan ce, ni gaskiya a rayuwata gaskiya tamkar mahaifi yake gare ni gaskiya, domin Allah.
Masha Allah.
Domin gaskiya na san ta dalilinsa, gaskiya na san meye rayuwa ma yanzu, na san meye rayuwa ta duniya. Domin Allah gaskiya abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi ta hanyar sauraron shirye-shiryen da kuke gudanarwa a wannan tasha taka ta Kibla FM.
Amin, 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 amin. Allah saka maka da alkhairi dan wa Allah jikan Dr. Tauhidi. Masha Allah. Bawan Allah. Shikenan, simple. Abin da ya zo yin ga shake buƙatar ne. Shi kullum wake buƙata da an yi tuna da doctor, shi yake buƙatar na addu'a. Shi ne, ba wani abu kuma ba, ba wani abu kuma ba. Wannan ababa extra extra nan duka bai kai wani lada ga doctor. Sai ire-ire addu'o'in ga. Sauran ababen nan duka bai kai wani lada. In kaga an yi abu dukan ba saka addu'a ciki ba. To a in dai an kana batun mamata ne, to kana bata lokacinka. Sai dai ka saka addu'a cikin shi ya zama musu positive. In ka saka addu'a cikin shi ya zama musu wato positive.
Ita duk lokacin da muke kan Cable FM, in na tuna da Dr. Tauhidi, addu'a nike mishi, addu'a nike mishi, addu'a nike mishi. Shi Dr. Tauhidi yana nan da ran shi, don ranan da muka yi magana da shi, ani bayan kidaya addu'an da yake mini. Lokacin da yake da rai fawo, in ya kira ni kan waya yana magana da ni, ina ce cikin minti, wato minti 10, Dr. Tauhidi ya mini addu'a ya kai su bayan kidaya. Ka gani, shi yana kowane lokaci kindness, addu'a. To kaga, shi yasa me yasa mu za mu yi magana game da shi, shi mu bata lokaci ba mu wato focus kan addu'a. Eh? A addu'a za mu focus kan shi. Eh? Shi yasa ina magana ko kasida ma na yi ina sawa ciki. Ina sa a wato addu'an ciki. She wasu suka ce, wai me yasa nike sa addu'a, nike addu'a, addu'a? Na ce, a'a, ni abin da na san kamar zai yi amfani dakta ke na addu'a fa wo. Shi na addu'a. Allah ya ji kan Dakta Idrisu, mai lakabi Daktan Tauhidi. Addu'a nike yi. Addu'a shi za ke yi. Sai san kaga wani ya yi addu'an nan, ka ce amin kawai. Kaka zo ka saya kana wani wanga, wani wanga. Ku kuna mai kaman wannan extraordinary abubuwa ko extra abubuwan da kuke yin na ya kai wani dividends to him. No, bai kai komai. Abin da zai kai mishi wani benefit shine addu'a. Shine addu'a. Mun doki ɗaya kuma, kira ɗaya kuma, sannan mu kula line. Ɗaya, ɗaya kuma za mu kara. Amma addu'an da Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya yi ma Dr. Tauhidi da sauran marigayin malamai, a cikinsu akwai su Sheikh Jafar Mahmud, su da dukkan da ya kira sunansu, da wanda ma bai kira sunansu ba, wanda yake su kuma su yi ma addinin musulunci hidima. Ubangiji Azza wa Jal ya ji kansu, ya musu rahama, ya yafe musu kurakuransu, ya sa su cikin janna. Ya sa su cikin janna. Shi na addu'an da muke cikin yi, kuma ba mu gaji da yi ba, kullum mu yi, insha Allah. Wanda ka ji wannan tattaunawar mu ko wani wannan maganganun da na yi on Cable FM, maganan da na yi ra'ayina ne, ra'ayina kuma ba ayan Kur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. Bi ma'ana, in kai kuma ka zo da naka ra'ayi, in ya sha bamban da nawa, ba laifi, ba fada, ba wani jayayya kai. Ra'ayi ne, ra'ayina ne. Ka gani? Amma aka kawo aya ko maganan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gan shi kenan. Wannan lokacin nan ba wani batun ra'ayi. Amma ana ba da ra'ayi cikin open discussion haka, in na fada nawa, to ina siye dindindin kafi kuma in zo in ba da ra'ayi na kuma ina tunani fa. Kun san Fuad Umar, kwakwalwan shi yana da zurfi, ya fi teku faɗi. Wannan ku kun sani. Yana da zurfi sosai sosai kuma yana. Amma at the same time nan, ra'ayi ne. Komin zurfin shi ra'ayi ne, yasa in ka ba da naka, wani kuma ya yi ba da nashi. Wani na nan ba maganan da za ka yi ya ce amin. Shi kuma ya doki kanshi kamar shi kuma na position shi kenan. Shi bai cewa amin. A'a, shi komin magana aka ce shi na sai dai negative, negative, agu agu ne. Agu agu ne. To, ka gani? Ta ni kuma dama dama ne. Wani kuma shi kuma agu agu ne. To, in kana dama dama kai kana amin, amma kana agu agu, kai kuma agu agu da aka yi, sai sa Allah ya sa kowane lokaci mu ta saya dama dama. Dama dama, agu agu na wannan shedan ne o. Wannan iblis ne, Allah kiyaye mu. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, ina ce muku salam alaikum.